APC jam'iyyar nan mai tsintsiya, addu'ar mu Kanawa. Aminu Dabo ya zam gwamna mai dariya, Dabo alheri ne.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu karɓi bakuncin Honorable Abba Rabi'u, mai neman takarar kujerar kansila a Tudun Nufawa, ƙaramar hukumar Birni a nan jihar Kano. Honorable, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Honorable, ganin cewar yadda aka tunkaro ko kuma aka kwararo lokaci na cewar ba da daɗewa ba za a yi zaɓe na 'yan takarkaru kamar na ciyamomi da shugabannin ƙaramar hukuma kenan da kuma kansiloli. Shin a matsayinka na wanda kake neman takarar kansila a mazaɓarka ta Tudun Nufawa, me ya ja hankalinka na neman wannan kujera?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan magana da kai ta karatowar zaɓe a wannan jiha ta mai albarka ta Kano, zaɓuka ne na shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli wanda za a yi a jihar Kano gaba ɗaya. Abin da ya ja hankalinmu a wannan takara shine manufanmu a koyaushe shine ra'ayin al'ummarmu. Kamar yadda mutane da yawa suka sani, mun yi yunƙuri mu fito takara ne dan majalisar jiha a wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka. Kuma zaɓen dan majalisar jiha sai shekara ta 2019, lokaci ne da ake zaɓensa tare da mai girma gwamna. Da yake kuma yanayi na zaɓe ya to, kuma duk abin da aka ce kana siyasa ne domin ra'ayin mutanenka, sai ka ɗora shi ya zamto sama da ra'ayinka a matsayinka na mutum ɗaya, shauran kuma jama'a ne suka zo suka yi cincirindo cewa mu fito mu amsa kira mu shiga cikin wannan zaɓe. Bayan mun yi dogon nazari, mun yi shawarwari da dukkanin masu haƙƙi a kanmu, abokan siyasa da mutanen arziki na kowace jam'iyya, sanadin yadda muke zama da kowa lafiya, muke ƙoƙarin mu amsa kiransu a matsayin mai takara na zama shugaban ƙaramar hukumar Birni da kewaye. To bayan wannan lokaci kaɗan kuma sai masoya suka yi yunƙuri suka fara fito, suka fara buga fasta a matsayin muna neman takarar kansila a wannan ƙaramar.
Wato idan na fuskance kama jama'a ne suka ja ra'ayinka ko kuma suka yi maka kiranye da cewar ka zo ka nemi wannan kujera.
Ai yanzu zancen ma da nake ma, su jama'a su suka fito da mu wannan takara, kuma su suke buga mana posta da bana da duk abin da ya kamata. Kuma da akwai ma wani zaure da ake ce masa zauren Kano Municipal ta Kwankwaso ce. Zaure ne da yake da wakilai a kowace mazaɓa, su ne suke yunkurin za su sai mana fom a kowace kujera muke ƙoƙarin yin takara. Kuma a yau ɗin nan ma wasu daga cikinsu sun kira ni da yawa cewa wannan takara ta kansila ya suka ga an fitar da fasta. Na ce yadda suka gani masoya ne suka buga, amma yanzu still a zancen nan da nake ma mutum uku ne suke takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Birni da kewaye, kuma ni ma ina ɗaya daga cikinsu, domin na je taro na uwar jam'iyya ta jihar Kano ƙarƙashin Honorable Umar Haruna Doguwa, har na halarci wannan taro kuma na yi attendance, na sa sunana da dukkanin abin da ake buƙata. Kuma ana da zarar sun fara yunkurin siyar da fom, insha Allahu za ku ji mu kuma za ku ga mu, domin mun je mun amsa wannan kira na al'umma tamu.
To Honorable, ban katsi numfashinka ba. Kamar yadda kake bayani cewar al'umma ne suka maka kiranye da ka zo ka nemi wannan kujera don ka shugabance su a karamar hukumar da kake, wato karamar hukumar Birni a nan jihar Kano. Shin me ka amfana wa al'umma har suke maka wannan kiranye, duba ga cewar zamani ne wanda zaka ga an kawo lokacin da mutane ba wai a kiran mutum ake zo ya nemi takara ba, sai dai ya nema da kansa?
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, mu ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. A irin ƙarancin shekaru irin namu na matasa a wannan lokaci, a koda yaushe idan na kalli ƙaramar hukumar nan ta wata Birni, ina shauƙi da alfahari, musamman duba da yadda jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shugabanci jihar Kano tsawon shekara 4 daga shekarar 2011 zuwa 2015. Idan ka ɗauki ƙaramar hukuma ta Birni, a mazaɓata da akwai makarantar da nake alfahari da ita, wadda ciyaman na ƙaramar hukumar Birni wanda ya shuɗe, Honorable Dr. Muktar Ishaq Yakasai, duk da ra'ayi na bambancin siyasa, da akwai lokacin da mai girma gwamna ya ba su assignment akan wani fili, filin ba abin da ake yi sai shaye-shaye da rashin mutunci kala-kala. Na shige musu gaba gurin Halifa Ishaq Rabiu, Cewa mai girma gwamna yana buƙatar wannan fili domin za a gina makaranta. Yanzu zancen da nake ma, an yi makaranta mai hawa biyu, sannan da masallaci a gurin.
A cikin filin.
A cikin filin. Bayan wannan, a mazaɓata mun shiga mun fita, mai girma gwamna ya zo ya mana interlock inda mutane suke zama su yi sallah da shauransu, ga fitilu a kan titi. To ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna sai godiya. So kuma a cikin gudunmuwar da muka ba wa al'ummarmu, da akwai makaranta wadda na yi sakatare na jihar Kano a wannan makarantar. Aikin makarantar shine koyawa matasa da mata aikin yi, keke, ɗinkin keke da su takalmi da jaka, su sarƙar nan fashion da su cosmetic da duk abubuwan da suke na ƙananan sana'o'i. Sannan da aka yaye su, mun ɗauke su a lokacin da wannan gwamna na kai yake takara, sama da mata 700, muka kai su gidansa, ya gansu, ya raba musu certificate da hannunsa, kuma ya musu alƙawarurruka cewa idan Allah ya sa an yi zaɓe, ya ci zaɓe, zai ba su kekuna, wanda har yanzu ba mu ga wannan saƙo ba. Kuma muna yi amfani da wannan dama domin mai girma gwamna tuni. Da akwai kuma ta dalilinmu, ɗan majalisar da yake kai yanzu, shi kuma ya ɗauki kekuna guda 13 adadin mazaɓinmu ya bamu. To wannan duk suna daga cikin abin da muke alfahari da shi. Mun shige gaba, mun taimakawa mutane, kuma mutanen nan ba wai na ƙaramar hukumar birni ba ne kawai. Idan ba zan manta ba, da akwai mutanen da ni na kawo su da hannuna guda 10 daga ƙaramar hukumar Minjibir, da akwai 'yan Fage, da akwai 'yan Dala, da akwai 'yan Gwale.
Idan na fuskance ka dai, kamar duk da cewar a ƙarancin lokaci ba zai bari ka gama bayyana abubuwan ka ba baki ɗaya. To, Honorable, kamar yadda kake bayani cewar mutane na kiran ka da cewar ka fito takara don shugabantar su a ƙaramar hukumar birni da ke nan jihar Kano. Shin yaya kake tunani, ba ka tunanin wani ƙalubale da za ka tunkara, duba ga cewar akwai bambancin aƙida tsakanin gwamna na yanzu da kuma tsagin da kuke na Kwankwasiya?
Ai mu a gurinmu ba wani ƙalubale, domin mu ba ma rigima da kowa, kuma ba mu ce ko mu wani maƙiyin mu ba ne. Mu abin da muka ce, an zo yanayi, an ɗora su akan layi. Layin nan shi manufar Kwankwasiya, ka zo ka ba wa mata jari, ka ba su magani kyauta a asibiti, ka tura 'ya'yan talakawa karatu ƙasashen waje da na gida, ka biya musu, ka ba wa 'ya'yansu abinci a makaranta, ka ba su uniform, a yi feshin maganin sauro a gari, a zo a yi aiki ba aika aika ba. Wannan irin wannan abubuwa, ka hana sata, ka biya 'yan kwangila haƙƙinsu da 'yan fansho, duk abubuwa na jajircewa. Su wannan ya zamto da akwai a ko'ina, kamar yanzu yadda babu wanda kowa yake gani a jihar Kano. Wannan abubuwan su ne bambancinmu da su kawai. Kuma abin takaici, idan ka zo ƙaramar hukuma ta, su waɗannan mutanen da suke kai a yanzu, ba wanda ba mu kashe masa kuɗi ba a harkar nan, ba wanda ba mu raka shi loko da saƙo na ƙaramar hukumar nan ba.
A cikin wa kenan?
A cikin su waɗannan kansulolin da ake magana wanda suka shuɗe.
Waɗanda suka shuɗe.
Sosai. So da kuma shi kansa gwamnan da yake kai yanzu, mu ne ma ya kamata mu gaya musu cewa kar ta san kar, domin mun san wanda ya zo ba shi da komai ya shiga harkar nan, suna nan da yawa, kuma muna ganin su, suna ganin mu. Mu a matsayinmu na wanda muka taimaka musu, su suna da gwamnati, mun fi su kwarjini, mun fi su mutunci, mun fi su daraja. Duk inda muka shiga da hula gaishe mu ake, ana girmama mu saboda mun yadda da aƙidar jagoranmu.
To, Honorable Abba Rabi'u, a kasancewar kana neman takarar wannan, ko kuma in ce jama'a na kiranka da ka zo ka nemi takarar wannan kujera ta kansila a mazaɓar ƙaramar hukumar birni, ko kuma shugaban ƙaramar hukuma a mazaɓar ƙaramar hukumar birni a nan jihar Kano. Akwai waɗansu abubuwa kamar ƙwarara guda uku da za ka iya yi wa mutane nuna da shi cewar ga abin da ka yi wanda kuma za ka ɗora a kan haka?
Akwai.
Na'am, kamar me da me?
Na farko, duka wani jagoranci da jajircewa ana so ka fara daga gida ne. Domin ni tun da na taso a yanayi na siyasa, na riƙe sakatare na jam'iyyar APC na chapter mu ta 'yan muruci a ƙaramar a mazaɓar Tudun Nufawa, ƙaramar hukumar birni. Mutane da yawa sun ga jagorancin da muka yi lokacin da muke wannan shugabanci. Duk abin da aka aiko da shi daga uwar jam'iyya, sai mun ga ya kai har ƙasa an dire, kuma mun ba da samfur a gurin zaɓe. Haƙƙin akwatuna da ake bayarwa, ɗan kuɗin shan ruwa da ake bayarwa na mazaɓu, Mu muke karawa a namu. Shi yasa idan ka je yanzu mazaɓar, murna suke da farin ciki, so suke masu ga faston mu ta fito. To irin wayannan abubuwa, mutane an mutu an ban musu marayu, ƙoƙari suke saboda suna tunanin muna da ta cewa a wani guri a harkar nan. To kowa yunkuri yake ya taso, harkar karatu ne na makaranta, harkar abubuwa dai na rayuwa, yanayin nan da muka shiga.
Idan na fuskance ka dai, kamar za ka iya ce mun kamar kun zama uwa kun zama uba a ƙaramar hukumar Birni a nan jihar Kano.
Gaskiya dai sai dai mai wa Allah godiya, kamar yadda koyaushe mutanen mu suke mana fatan alheri. Kuma babban farin cikin shine, a matsayina na ɗan Kwankwasiya wanda ya yarda da aƙidin Rabi'u Musa Kwankwaso, ba dan yana Rabi'u Musa Kwankwason ba, ba kuma dan an haife shi a garin Kwankwasa ba, mun yarda da shi ne saboda irin aƙidinsa da manufarsa sun yi daidai da namu aƙidin da manufofin. To irin waɗannan abubuwan da mutane suke gani da irin ra'ayinmu da ya daidai da nasa, ɗan Gandujiya idan ya ga faston mu, kiran mu yake a waya yana cewa ya kamata a kawo masa tasa, da shi da iyalansa za su zaɓe mu. Har jam'iyyar nan mai cocila da duk irin waɗannan jam'iyya mai kendir da jam'iyyun nan 'yan ƙanana ƙanana.
To yanzu har ka tuna mun ma da wani abu. A kasancewar za ka nemi wannan takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC a nan Kano, kuma jam'iyyar da APC guda ɗaya ce, duk da cewar akwai shugabanni guda biyu, akwai na tsagin Kwankwasiya waɗanda ka ce kamar Umar Haruna Doguwa, akwai kuma Abdullahi Abbas wanda aka ce shine na tsagin wanda gwamnati take kai, wato mai girma gwamna Ganduje. Shin yaya kake tunani wajen samun takara, duba ga cewar jam'iyyar ɗaya ce amma kuma ga mutanen da suka bambancin aƙida tsakanin ku 'yan Kwankwasiya da kuma 'yan Gandujiya?
To ai alhamdulillah, wannan abu ne wanda baya buƙatar wani dogon nazari ko bayani. Ai amsa guda ɗaya ce: waye zaɓaɓɓe? Ai dokar da ta zaɓi Ganduje ta ce shine gwamna, wannan dokar ita ce ta ce Haruna Umar Dogo shine zaɓaɓɓe. Shi muka je muka zaɓa a Indo Stadium, kuma tenuwarsa ba za ta ƙare ba har sai an yi wannan zaɓen na ƙananan hukumomi a wannan shekara ta 2018. Kuma abun da ma muke ji ta majiya mai ƙarfin gaske, an ce za a iya ƙara musu lokaci saboda yanayi na gyare-gyare da ake a jam'iyya. Magana guda ɗaya ce: ko ka bi Doguwa ko ka bar jam'iyya. Wannan shine tsari na gaskiya mu a gurinmu.
To masu kallon mu, kasancewar ƙarancin lokaci ba zai bari mu ci gaba da wannan hira ba, a nan za mu dakata. A babban bako, sai kai sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, ina mana fatan alheri, kuma muna buƙatar addu'a a bisa waɗannan abubuwa da suka tunkaro mu. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara. Na gode sosai, wani rabu da
To, kar ku manta dai kuna tare da mujallar Matashiya. Domin samun daidaito na kowane ɓangare, wanda shine cikar aikin jarida, insha Allah a nan gaba za mu gayyato wani ɓangare da ke neman wannan kujera a wannan karamar hukuma ta Birni a nan jihar Kano. Sai ku biyo mu a shafinmu na Facebook, Instagram, WhatsApp da YouTube domin kallon wannan faifan bidiyo. A madadin wanda ya ɗauka mun na'urar hoto, Ahmad Hassan Buhari, Abubakar Abdullahi Ibrahim ne ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fata jama'ar gari in dai gwamna ne. APC jam'iyyar nan mai tsintsiya, addu'ar mu Kanawa. Aminu Dabo ya zan gwamna mai dariya da ba alheri ba alheri. Wanda jini kai da Kwankwasa ba kwa rabuwa. Aminu Dabo da Kwankwasa sun zama yan uwa. Mai san ɗiya tabbasi ne ke son uwa. Can ba domin gane ya fi na kainuwa. Ɗan gwani na sa.